Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa ta cikin shiri na musamman inda za mu tattauna akan wato aikin hajji tare da Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta jihar Kano. A wannan lokaci za mu tattauna akan aikin hajji da matsayinta da abubuwan da aka halatta da abubuwan da aka ba a yarda mai aikin hajji ya yi ba. Amma kafin mu shiga cikin shirin, malam, ga masu kallon mu sai a sallama da masu kallon.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dan uwanku a musulunci Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo. Na'am.
To, malam, duba ga cewar lokaci ne na aikin hajji, wato muna gab da shiga watan da za a fara aikin hajji. Sannan muna samun tambayoyi daga mutane daban-daban, musamman waɗanda suke wuraren da ba sa samun bita akan shi kansa aikin hajji. Da farko za mu fara, menene matsayin aikin hajji a musulunci?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبي المصطفى وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. Mai tambaya ta farko yake cewa menene matsayin aikin hajji a musulunci? Aikin hajji a musulunci hukuncin sa rukuni ne, rukuni ne min arkanul islam. Ya wuce wajibi, ya wuce farilla, ya wuce sharaɗi, shi rukuni ne. Musulunci yana da turaku guda biyar. To ainihin aikin hajji ɗaya daga cikin guda biyar ne. Idan babu shi babu musulunci. Kamar musulmi ya ce musulmi ne ba kalmar shahada, ba musulunci. Mutum ya ce musulmi ne baya azumi, ba musulunci. Mutum ya ce musulmi ne amma ainihin yana da kuɗin zuwa hajji ya zuwa, ba musulunci. To matsayin aikin hajji a musulunci shi rukuni ne na musulunci, ba wajibi ba, ya fi ƙarfin wajibi, ya fi ƙarfin sharaɗi, ya fi ƙarfin farilla. Rukuni sunansa, in babu shi ba musulunci. Shine matsayinsa.
To malam, rukuni ne a musulunci, shin wato dukkan musulmi ya zama wajibi sai ya yi aikin hajji? In bai yi ba kenan shi ba musulmi ba ne ko kuwa?
Yake cewa a musulunci tun da rukuni ne, dole musulmi sai da aikin hajji zai zama ainihin ya tabbata musulmi. To wannan tabbatar ya zama dole akan kowa? Amsa, ba akan kowa ba ne ba. Abinda musulunci Allah ya kaddara mana, alaikum ma tudiquna la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Allah bai taɓa sa ka abin da ba za ka iya ba. Shi yana da sharuɗa guda biyu. Wannan rukunin idan aka rasa abu ɗaya daga cikin guda biyu ko aka rasa guda biyun, rukunin ya sauka. Idan baka da kuɗin zuwa, wannan rukuni na musulunci ya sauka a gurin Allah, kana nan kamar wanda ya je ya gina da ikon zuwa. Haka za kuma wanda ke da kuɗin baya da lafiyar jiki. To shi ka'ida aikin hajji sai wanda ke da lafiyar jiki, yake da kuma ainihin kuɗin da zai bar wa iyalansa, kuɗin da zai biya jirgi da komai da abin da zai ci. Ba a yadda ko dan za ka bar wa iyalanka abinci ba, za ka kuna da kuɗin jirgi, idan ka je ka yi bara, har yanzu ba a ɗora maka aikin hajji ba, sai kana da iko, cikakken iko na ɓangaren azaduwar rahila, guzuri da abin hawa. Haka manzon Allah sallallahu alaihi gaya mana cewa in babu wannan wajabcin an sauke maka. Na'am.
To malam, kamar yadda kai magana aikin hajji rukuni ne, shin hajjin kala ɗaya ce ko kuma a'a akwai rabe-rabenta? Hajjin kala nawa ce ko kuma?
To Allah ya ce ai hajji, kamar yadda kowa ya sani, aikin hajji umarni ne, tsohon umarni, ibada ce kadima tun zamanin Annabi Ibrahim. Allah ya ce da shi ka je ka gina Ka'aba. An yi ruwan dufa na ya cinye duniya. To sai Allah ya ta hanyar wahayi ya ce Annabi Ibrahim je ka tayar da wannan Ka'aba. Da ya zo ya gama gini, sai Allah ya ce masa to ka kira mutane kowa ya zo ya aikin. Sai da rukuni ne na rayuwar musulunci. Annabi Ibrahim ya hau dutsen Safa, ya ɗaga murya ya ce ya ayyuhan nasu inna Allaha farada alaikum alhajja fahijju. Ya ku mutane, Allah ya ɗora muku aikin haji, kowa ya zo ya aikin haji. A nan ne Bahaushe zaka je na cewa Allah ka sa mu amsa kira. To wannan kiran ne na Annabi Ibrahim. A tsarin Allah, kamar yadda muke wannan nasiha take shiga duk duniya, ba sabon abu ba ne. Annabi Ibrahim ya ci da ya kira mutane ba duk duniya ba, har wanda ke cikin ciki yana ji, har wanda ke cikin tsatsan iyayensa, wanda ke tsatsan iyayensa, kakanninsa yana ji. Tun daga ranar da ya ce ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, inna Allaha farada alaikum alhajj, Allah ya dora muku aikin haji. Allah sai ya saki wannan jin zuwa ga kowa, duk bani Adam, annasu ismu jinsin, duk dan adam bani Adam mai sifa ta bani Adam ya ji wannan kira. In Allah ya kaddara ka amsa kira, to shine zaka ga Ba za ka bar duniya sai ka sauke wannan farilla. Ko ta hanyar ka, ko ta hanyar wani, ko ta hanyar hukuma, asbab dai Allah zai kawo maka, ko ya ba kuɗin zuwa, ko ya azurta wani ya taimaka maka, ko hukuma ta biya maka. In dai ka amsa kiran, ba za ka bar duniya sai ka amsa. To wannan umarni ne na Allah a zo a aikin haji. Saboda haka wannan umarni yana nan kan kowa. Duk wanda Allah ya kaddara yake da lafiya, yake da kuɗin da zai bar iyalinsa, ya biya jirgi, ya riƙe guzuri, to wannan wajabci yana nan kansa. Kira ne da Allah ya bayar ta hanyar Annabi Ibrahim, shine uban annabawa, ya kira mutane kuma mutane sun amsa kira. A cikin kaddara Allah kauniya da kaddara Allah shar'iyya. Kaddara kala biyu ce: akwai kaddara Allah da ya kaddara abu zai faru, akwai kuma ce kaddara ta shari'a cewa kana da lafiya kuma kana da ikon zuwa.
Na'am. To hajjin kala ɗaya ce kenan, malam, ko?
Hajji da Annabi Ibrahim ya ce, ya ayyuhan nasu, ya ku taron mutane, Allah ya fallanta muku aikin hajji, kowa ya zo aikin hajji. Sai ke cewa to hajjin nan kala ɗaya ce? Hajji ba kala ɗaya bace ba, aikin hajji kala uku ne. Kala uku ne aikin hajji. Muna da hajji ƙirani, muna da hajji ifradi, muna da hajji tamattu'i. Duk wanda ka yi a musulunci, ka yi aikin hajjin da Allah ya ce wa Annabi Ibrahim ya kira mutane ya zo ya yi. Kowace zaman kanta take yi. Idan kana wanda ka fara wannan aikin, to ba za ka shiga wancan ba. In ka fara wancan tun daga miƙati, ba za ka shiga wannan ba. In ka fara wannan, ba za ka shiga wannan ba. Kowace zaman kanta take yi. Amma a gurin Allah duk sunansu aikin haji, duk umarnin Allah ne ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Na'am.
Na'am. To malam, kamar yadda kai magana hajji, ka kawo kala uku.
Na'am.
Ya ake fara ta, ko kuma daga ina ake fara hajjin?
To kafin, tun da mun ce kala uku ne, kafin ina ake farawa? Ina ake fara aikin haji? Ana fara aikin haji ne a miƙati. Miƙati shine inda manzon Allah ce ku 'yan nan gabashin duniya, a nan za ku ɗauki niyya; ku 'yan arewacin duniya, a nan za ku ɗauki niyya; ku 'yan yammacin duniya, a nan za ku ɗauki niyya; ku 'yan kudancin duniya, a nan za ku ɗauki niyya. Wannan tauƙifiya ne, ba ana umarnin Allah ne. Ba ra'ayinka za ka yi ba, dole akwai hukunce-hukunce masu zaman kansu. Kamar yadda ka san ba za ka yi sallah da ra'ayi ba, to haka wannan ina za ka fara aikin yana nan, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fitar mana da shi. Masalan ainihin ɓangaren daga Ka'aba inda ake aikin haji, inda ya fi ko ina nisa inda ake ɗauko haji shine mutanen arewacin duniya. Wanda ya fito arewacin duniya, miƙatinsu yana Madina. Daga Madina sunan miƙatin Zulhulaifa. Daga wannan miƙati inda za ka cire kayan jikinka, ko kuma in mata ne su ba sun cire kayan jikinsu ba, amma za su yi wanka, za su kwance gashin kansu, za su ainihin yi niyya labbaika Allahumma in hajjan ne ifradan kenan, ko labbaika Allahumma umratan, ko labbaika Allahumma hajjan wa umratan, shine masu kirani. To mafi nisa inda ake faro aikin haji a gurin musulmin duniya shine arewacin duniya, shine yafi kowanne nisa, yana da kilomita 1450. Tun a can za ka faro aikin haji, ba inda ran kake so ba, ba inda wani ke so ba, inda Allah ya ce a nan za a faro. Arewacin duniya yana Madina, miƙatinsu sunansa Zulhulaifa ko Abyar Ali, sunansa biyu. Zuwa Ka'aba kilomita 450 ne daidai. Sai ɓangaren gabas ɗin kudu, gabas ɗin ainihin arewacin gabas, akwai miƙati. Miƙati guda biyar ne a musulunci. Dukkansu kowanne matsayinsu ɗaya a gurin Allah, domin umarni ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Muna da miƙati, na faɗi na arewaci, to bari faɗi namu na yamma. Muna da miƙati na ahlul Maghrib, mutanen yamma, wanda mu 'yan Najeriya muna ciki, Sudan, Chadi, Kamaru, Misra, Algeria, Tunisia, Aljazair, Morocco, duk Afirkan nan tamu ta yamma, kai har ma 'yan Sham da suke jikin Maliya, hatta su duk suna cikin 'yan ɓangaren yammacin Ka'aba.
Yamma.
Duk muna da miƙati sunansa Juhfa. Juhfa shine miƙatin mutanen Maghrib, duk wanda ke yammacin Ka'aba masu kallon gabas suna sallah, inda suke fara aiki yana ainihin Juhfa. Zuwa Ka'aba yana da kilomita 183 daidai. Amma asalinsa shine wannan. Amma yanzu a cikin tsarin Allah, ruwan Maliya ya ci gurin, ya ɓata gurin, ya faɗaɗa.
Babu shi yanzu a doron ƙasa. In ka ji saɓani, wani ya ce da kai za a ɗauki miƙati a Jidda, daga Jidda zuwa Maka kilomita ya yi yawa 80 ne. Daga ainihin wani zuwa za ka je Rabigh. To Rabigh shine zai ba kilo 183. An yi kiyasi da Juhfa, asali inda manzo Allah nuna. To wannan saɓanin mai sauƙi ne. Ni ina cikin masu ganin cewa Jidda miƙati ce. A yanzu a masu wa'azi a duniya, ba mu ƙananan malamai ba, manyan malaman suna da saɓani. Akwai masu ganin cewa Jidda ba miƙati ba ce ba, amma ni guri na Jidda miƙati ce, saboda uzuri ne wanda musulunci in abu ya zo da uzuri yana karɓa. Saboda haka to wanda duk ka ɗauka guda uku nan shine miƙatin mutanen yammacin duniya, masu kallon gabas in suna sallah. Wancan mun yi magana masu kallon kudu in suna sallah, 'yan arewacin Ka'aba. To sai kuma mutanen ainihin mutanen Karni Manazil, yusammal yawma asailul kabir, su ne ahalin Najat, wasu ke gabas daidai da Ka'aba. Gabas daidai da Ka'aba.
Wanda za su kallo yamma in
Masu kallo yamma daidai, kamar yadda muke kallon gabas daidai, suna da kilomita ainihin 75 zuwa Ka'aba. Sunan miƙatin su Karni Manazil, yusammal yawma Sailul Kabir. Yana da suna biyu, ko Karni Manazil ko Sailul Kabir. Tsakaninsa da Ka'aba kilomita ainihin 75 ne daidai. Sai kuma ainihin akwai mutanen Yalamlam, kudancin duniya, masu kallon arewa in za su yi sallah, su ne mutanen Yaman, don suke bayansu. Su kuma suna da kilomita 92 zuwa Ka'aba. Sai za ta irke mutanen saitin Iraki, suna da kilomita 94 zuwa Ka'aba. Malam Abubakar, wannan su ne gurin da ake fara aikin haji wanda ya zo da umarnin Allah da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka sake ka wuce nan gurin baka ɗau niyya ba, to ɗayan biyu ne: ko kilomita 1 ka wuce, ko 2, ko 4, ko 10, ko ka je Ka'aba mai kilo 450, matuƙar ka tuna baka ɗauko niyya ba, to sai ka koma can ka sake ɗauko ta. Hukunci ɗaya kenan. Hukunci na biyu kuma, ko kuma ka haƙura ka ƙarasa Ka'aba, amma za ka yi fidiya, za ka sai rago ka yanka fansan wancan laifi da ka yi.
Na'am. To malam, kamar yadda kai magana cewar ana ɗauko miƙati, kai magana a kan za a cire kaya, akwai kayan da ake sakawa na musamman ne ko kuwa?
Idan ka cire kayan jikinka, shine za ka sa ihrami. Shi za ka yanci wani ya shiga ihrami. To in ka shi dama, in ka zo miƙati cikin guda biyar ɗin nan, za ka cire kayan jikinka, za ka yi wanka kamar yadda ake wankan juma'a ko wankan janaba ko wankan al'ada, bambancin su niyya. Daga nan za ka ce labbaika Allahumma umratan idan tamattu'i za ka yi. In kuma kirani za ka yi, labbaika Allahumma hajjan wa umratan. Idan kuma ifradi za ka yi, labbaika Allahumma hajjan. To daga nan sai ka fara labbaika Allahumma labbaika. Kuma nan an yadda ka ɗaga furucinka ka faɗi niyyar aikin hajjin da za ka yi. Wanda idan ba irin wannan gurare ba a musulunci ba su da yawa, niyya ana yin ta ne a zuci. Amma aikin hajji shi yana cikin wanda yake samu niyyarsa sai ka ambata labbaika Allahumma kaza, kowa ya ji, ba riya ba ne, baka saba Allah ba, bar asali ba. Wasu hukunce hukunce na mafi yawa niyya a zuci take. To tun daga nan za ka fara labbaika Allahumma labbaika har ka zo Ka'aba, ko mafi nisan miƙatin ne ko na kusa ne, ba in ka gaji ka tsaya ka huta, amma ba za ka daina ba har sai ka zo Ka'aba, hajjin da ka ɗauko ka gabatar da aikinta. Sai sifofin aikin ko?
Yawwa.
Yawwa.
In an zo Ka'aba sai a yi me kenan?
Idan ka zo Ka'aba, idan ka ɗauko, mu fara da masu tamattu'i, domin ita mafi yawan 'yan Najeriya suke yi. Wanda ya ɗauko tamattu'i, to umra zai ɗauko. Tamattu'i da Hausa hajjin jin daɗi. Idan ka zo miƙati ka ɗauko wannan niyya, idan ka zo Ka'aba za ka yi ɗawafi na umra. Za ka gewa Ka'aba sau bakwai da niyyar ɗawafi na umra. In ka gama wannan, za ka je ka yi sa'ayi baina Safa wal Marwa. Shi ma za ka yi shi, in ka je Safa ɗaya, in ka dawo Marwa biyu, shi ba zagaya ba ne domin a tsaye yake. In ka hau dutsen Safa ɗaya, in ka je ka hau dutsen Marwa biyu, har kai guda bakwai. To in ka je da niyyar sa'ayi amma na umra, in ka gama su guda bakwai, sai ka je ka yi aski ko ka yi saisaye. Idan mata ne, za ta haɗa gashin kanta guri ta yanki kamar kan yatsa. Amma na yi bayanin cewa da aka ce kamar kan yatsa, wannan gashin matan Larabawa ne, na matan Hausa ba haka yake ba.
Shari'a ta yadda komai kankantarsa a haɗa a tara ta datsi sama.
Na'am.
In kuma yana ɗaure ne, duk kowane ɗauri ta datsi kansa. To a gurin Allah ya yi, domin abin da yake a gurin Allah, a sha'aru fin nisa'i azzina.
Na'am.
Asalin gashi a jikin mata ado ne, Allah ya ga damar masu. To kuma shi yasa Allah baya son ya taɓa wannan, kuma ya ce a bauta masa. Shi yasa ma da suka bincike cewa kaɗan za a yanka.
Eh.
Hukuncin Larabawan daban, hukuncin Hausawan daban. Amma yan uwa da dama, malamai ko yan uwanmu masu wa'azi, ina ji suna ba su hukuncin Larabawa, ba daidai ba ne ba. Kamar sadaka ce, wani ya sadaka da ₦100, wani ya sadaka da ₦1000, wani ya sadaka da ₦10, duk sadaka ce. Kowa gwargwadon abin da Allah ba shi, shi aka ce ya bayar.
Na'am. To da bayan an
Wannan shine hajji tamattu'i.
Na'am.
Sai hajji na biyu. Wancan mai aina, bari mu tsakoma da tamattu'in. Idan ya gama wannan, ya yi aski, to ya gama umrarsa, ya gama. Sai ya je ya cire kayansa na wannan aikin hajji, ya je ya mai da kayansa na gida, sunansa dan Makka. A cikin awa 2, 3, 4 ka gama umrarka. Idan sallar Arfa ta wala kwana 10, kwana 20, kai dan Makka ne, kai zama kai yawon da ke so.
Na'am.
To shine tamattu'i, ka ji daɗi. To daga nan sai ranar da aka ce gobe Arfa, ita ce yawmin tarwiya, ranar fita Mina. To a ranar sai ka yi wanka, kai dan Maka ne, sai ka ɗaura ihramin ka na aikin haji, sai ka yi niyyar haji, a fita da kai Mina 8 ga wata, gobe da safe a tafi da kai Arfa, a yi tsayuwar Arfa. Da yamma in rana ta faɗi, ku baro Arfa ku zo Muzdalifa, ku yi magariba, ku yi isha'i. Idan ya so za ku tsaya nan gari ya waye. Da gari ya waye sai ku zo wajen jamra, gurin da ake cewa jifa shedan.
Na'am.
Sai ku yi jifa. Idan kun yi jifa, an yi tahlilu sugura. Me tahlilu sugura? Duk abin da aka hana mai aikin haji yanzu an sauke maka su gaba ɗaya, banda ƙwaya ɗaya, shine kusantar iyalinka in kana tare da su. Shi kaɗai ne aka ɗauke maka, shi kaɗai ne ba a ɗauke maka ba. Sunan wannan tahlilu sugura. Idan ka je ka yi ɗawafin ifada kuma, to ita ma ka gama da shi, har iyalinka komai za ka iya amfani da su. Wannan shine to ka gama aikin hajji. Sai gobe za ka zo ka yi jifa na 11 ga wata, jibi za ka yi na 12 ga wata. To yanzu ka yi hajji, ka yi umra, shine hajji tamattu'i. Can ka ji daɗi, ka sauke umra awa 4, ka sa kayanka na gida, ka zama ɗan Makka. Sai ranar 8 ga wata ka mai da kayanka, ka je kai aikin hajji. To kwana 2, to ka haɗa hajjin ka yanzu. Kai yanzu abin da ya rage maka kawai dawafin ban kwana, da aka ce za ku tafi, ka je Ka'aba kai dawafin ban kwana.
Na'am. To su kuma kamar mata fa misali, su ma za su canja kayan ne ko kuma?
Wannan shine. Mata ba su da canja kaya. Kowane irin kayan jikinta shine inifan ɗinta, shine ihraminta.
Na'am.
Abu ɗaya ne ake nema gurinsu, su zamanto sun kame kansu daga bayyana adansu da bayyana abin da ɗauki hankalin alhazai, ko su kansu ya shagalar da su daga aikin Allah zuwa ga aikin kishiyar na Allah.
Na'am.
Wannan ita hajji kenan tamattu'i.
Tamattu'i.
Sai hajji ifradi. Hajji ifradi, in ka ɗauko daga cikin miƙatan nan guda biyar, tun daga can kana labbaika Allahumma labbaika har ka zo Ka'aba.
Na'am.
To can ka ɗauko niyya labbaika Allahumma hajjan, ita kaɗai.
Na'am.
Ita ce kaɗai ce ka ɗauko. In ka zo Ka'aba za ka yi ɗawafi na ƙudumi, baya cikin wancan aikin.
Na'am.
In ka zo Ka'aba kai za ka yi ɗawafi na ifada, kai a ranar za ka yi ɗawafin ifada.
Na'am.
Wancan ɗawafin na rukuni kai a ranar za ka yi. Idan ya so ranar da ka gama wannan, ka je kai ɗawafin ka ko na sa'ayi bai na Safa almarwa, to kai za ka zauna da wannan ihrami har sai ranar da 8 ga wata aka ce a fita. Sai mai tamattu iya zo, sai ku haɗe gaba ɗaya da mai kira ne, duk ku haɗe ya ɗunguma a yi wancan aikin kamar yadda mai ainihin muka wasafawa mai hajji tamattu'i, shi ma komai haka za a yi da shi, ba bambanci.
Na'am.
To mai Bambanci ba zai cire kayan ba.
Bambanci kawai ba za a canja kayan ba.
Na biyu kuma a bambancin su bai tunda bai ba zai cire kaya ba, amma in 8 ga wata za su haɗe, komai iri ɗaya za su yi.
Eh.
Duk hajjin uku in ranar 8 ga wata komai naku iri ɗaya ne. To ina za su bambanta? Sai ainihin an zo an yi jifa. Idan an yi jifa, ya ji ya yi ɗawafin ifada.
Na'am.
To shi wannan zai cire kayansa gaba ɗaya. To har yanzu fa hajji ya yi shi. Wa zkurullaha fi ayyamin ma'adudat.
Sai ranar 11 ga wata, 12 ga wata, 13 ga wata, to shine kwanakin aikin hajji sun ƙare. Nan shine in zai taba zai je ya hau mota ya je Tan'im ko Ji'irana, sai ya ɗauko niyyar umra. Shi ko wancan dama ya gama komai nasa.
Na'am. Su shi ne Wato bayan an kammala aikin hajji za a samu motoci suna umara umara.
Mai tamattu'i. Yawa, umra umra, ga suna a harami, ko mai zuwa Tan'im ko mai zuwa Ji'irana, ga sunan kowannensu ga kuɗin za ka je. To can za ka je ka ɗauko umra, to shine za ka zo ka yi umra, ka yi ɗawafi na umra, ka yi sa'ayi na umra, ka yi aski na umra. To yanzu kun haɗe, kai ma ka gama aikin hajjinka. To sai mai ɗayar shine hajji kirani. Mai hajji kirani shi tun a can miƙati tun farko in zai niyya sai ce labbaik Allahumma hajjan wa umratan, Allah na amsa kiran ka, zan yi haji da umra a haɗe. Idan ya zo Ka'aba zai yi ɗawafi. Don yi ɗawafi, to wannan ɗawafin yayi na aikin haji, yayi na umra.
In yayi bakwai guda ɗaya.
In yayi bakwai ɗaya.
Ya wadatar.
Ya wadatar. Idan ya je ya sa'ayi, maimakon ya yi sa'ayi na hajji daban na umra daban kamar yadda wancan suka bambanta, to shi in yayi ɗaya ya ɗauki hajji, ya ɗauki umra. Shine kirani ya haɗa su. To sauƙin da ya samu na ba zai zo ya yi kowanne bakwai bakwai bakwai, to wannan shine shi kuma akwai yanka a kansa.
Shi hadaya kenan?
Wancan Mai hadaya.
Hadaya ko fidiya?
Wannan hadaya kenan. Eh, hadaya kenan. Eh, fidiya sai kayi laifi, wannan ba laifi bane. Shi sifa aikin yake. Shi fidiya wanda ya laifi shine ke yin fidiya, wannan kuma hadaya sunansa. To saboda haka shine bambancin su, zai yi hadaya amma shi komai ya zagaya ɗaya zaman biyu yake.
Biyu yake, eh.
In yayi bakwai zaman 14 yake. To wannan saukin da ya samu, to shine zai yi hadaya. Da mai kirani da mai ifradi da mai kirani kai da tamattu'i duk suna da hadaya. Amma mai ainihin hajji, ainihin ifradi, shi ba ya da hadaya, babu hadaya a kansa.
Babu hadaya a kansa.
Eh, wannan shine abin da ya shafi ɓangaren kalolin guda uku.
To malam, kamar yadda kai maganar akwai hadaya akwai fidiya. Na ji ka ce rago, shin za a iya yi ko da tsuntsu ko kaza ko wani abu haka, ko kuma a sai dai rago zalla?
Hadaya da fidiya duk guda biyun da layya duk suna ɗauke da hukunci ɗaya, sifar dabbar da za a yanka. Samaniyata azwajin, su takwas ne. Kowanne guda biyu, akwai tunkiya, akwai rago, akwai akuya, akwai ɗan akuya, akwai sa, akwai saniya, akwai raƙumi, akwai raƙuma. Ba a yadda ba in ba waɗannan ba, ko ɗawisu ko giwa ko zaki ko ɓauna, ko ya kai miliyan 100, in kai wannan aikin da shi kai aikin banza, Allah bai sanya ka ba. Wannan shine.
To malam, kamar yadda ka zayyano yadda ake aikin hajji, a kafin mu gangaro yanzu kai magana akwai abubuwan da aka hana mai aikin hajji kar yayi.
Haka.
Waɗannan ayyuka ne aka hana mai aikin hajji da kar yayi?
Akwai mahazuratul ihram, wanda ya ɗauka ya yi niyya ce labbaika Allahumma labbaika ya fara aiki, to akwai mahazurat a kansa. Suna da yawa, sai dai mu kawo wasu. Wanda yake fara aiki farko dai Qur'ani ma ce alhajji ashhurun ma'lumat, faman farala fihin alhajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. Allah ya ce alhajji ashhurun ma'lumat, aikin hajji a kwanaki ne watanni sanannu. Faman farala fihin alhajja, wanda ya fara aikin haji, wala rafasa wala fusuka wala jidala, babu rigima yawan musu shi da wani, babu kwarkwasa ko namiji ko mace, kuma ba za ka kusanci iyalinka ba ko da kana tare da ita, cewa halacce a gurinka, to akwai taharimi mu'akkad. Kamar yanda matarka ko a gida in tana al'ada akwai taharimi mu'akkad, an haramci na lokaci, to in kana aikin haji an haramta maka iyalinka na lokacin har sai ka gama. Shine faman farar fihin alhajja wala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajji. A cikin mahazurat, abubuwan da aka hana mai aikin haji yayi, ba za ka yi aski ba, ba za ka yi aski ba. Duk wanda ainihin yake cikin wannan mahazurat cikin aikin haji ba zai yi aski ba, ko namiji ko mace. Kuma ba zai yanke farce ba, ba zai sa wando ba, ba zai sa riga ba, ba zai sa hula ba. Amma an yi afuwa irin su agogo, su wanda za ka ɗaura kuɗinka, bel ko kwagiri, wannan duk an yi afuwa, ko lema in ana rana ka kare lafiya ka ko rayuwarka, wannan su an yi afuwa. Amma waɗannan suna cikin dukkan mahazurat, abeban da aka hana ka. Kuma ba za ka yi farauta ba, ba a tsintuwa a maka, duk an hana ka. Kuma ainihin daga cikin abeban da aka hana na cikin mahazurat, Ainihin dukkan abin da zai zama ɗaukar hankali a kanka ko a kan wani an hana ka, domin yadda ake ninka lada a can kuma haka ake ninka zunubi a can, domin tsada guri ne mai tsada.
Na'am. Kamar ko ɗaurin aure haka ko neman aure.
Ba za ka nemi aure ba, ku ƙulla alkawari da wata ainihin cewa in a ina kike, ina ne garinku, in kana da ihrami ba a yi. Ko kuma a nan garin kun yi alkawari cewa za ku yi aure, ka ce to ai Ka'aba can ko Maka guri ne mai tsada, bari a ɗaura mana aure a can. In kuna da ihrami ba a yi, ba a neman aure, ba a ɗaura aure.
Na'am. Na'am.
Duk wanda aka yi an saba wa Allah.
Na'am.
A cikin abubuwan da aka hana, wani yana rusa haji, wani ba rusawa.
Na'am. To wanne ne suke rusawa, wanne ne ba sa rusawa?
Mai rusa aikin haji, rashin ainihin yin ɗawafin ifada yana rusa aikin haji.
Musamman malam masu rusawa. Na'am.
Rashin tsayuwar Arfa yana rusa aikin haji. Rashin sa'ayi baina Safa wal Marwa yana rusa aikin haji. Rashin ɗauko niyya daga miƙati yana rusa aikin haji. Kusantar iyali, in ka aikata abin da ya shafi iyali, shi ma ya rusa aikin hajinka.
Na'am.
Amma sauran duk suna da fidiya wanda yawwa za ka je ka sai rago, yawwa, ko sa ko tun ko raƙumi ko abin nan.
Na'am. Idan mutum ya yi zai iya yanka ko rago ko wani abu makamancin. Na'am.
Amma sauran ba sa ɗauka, wannan guda biyar ɗin nan ba sa ɗaukar gyara, kuma ka saba Allah inda gangan ka yi, sai ka yi istighfari ka tuba, baɗi ka sake neman kuɗi za ka je kai wannan aiki na sauke farali.
To gashi. To malam, kamar yanzu akwai mutane waɗanda za ka ga sun karɓi ko da haƙƙin mutane a kansu, musamman bashi ko kuma dukiya wadda ba ta halak ba, musamman ko dukiya haram, mutum ya ɗauka ya je, ya matsayin aikin hajjinsu?
Na'am. To yake cewa misali wanda ke zuwa aikin hajji da kuɗin haramun.
Eh.
To hakikanin gaskiya kamar dai mutum ya fashi ya tafi Maka da wannan kuɗi, Allah ba zai karɓi wannan aiki ba.
Eh. Na'am.
Ita ce magana mafi rinjaye.
Na'am.
Ko kuma ka yi ma wani hikima ka ƙwace masa kaya, duk dai nau'i ne na zalunci.
Na'am. Eh.
Zalunci akwai na cinaki, ka yi wa mutum dabara, wannan sifarsa daban. Amma zalunci fili ƙarara hukuncinsa daban.
Na'am.
Ha'inci haramun ne.
Na'am.
Kana auna fetur sai ka tauye galan, ko kana auna kwanon masara ko gero ka tauye galan, duk haramun ne. To wannan kuɗin su ba su kai munin kuɗin da za ka kashe mutum ka tara hanya ka kashe shi ka ƙwace wannan kuɗi ba.
Na'am.
Ko ba kashe ba ka ƙwace su, ko ka je na da garken dabbobi ka kwashe ka je ka siyar ka je ka biya kujerar Maka. To irin wannan shi haramun ne mahadan tsantsa. In an yi aiki Allah baya karɓa.
Na'am.
Inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Na'am.
Amma wani haramun din akwai maganganun malamai, aikin yayi zunubin kuma na nan. Yanda ka san ko ku idan aka ce ɓarawo, ko a dokar bature an ce ɓarawo sunansu ɗaya, amma an san wani ɓarawon ya fi wani hatsari. Wani ɓarawon an san laifin ya ninka na wani.
Na'am.
To haka a gurin Allah ma dukkan zunubi zunubi ne, amma wani ya fi wani muni.
Na'am.
Akwai laifin da in an yi aikin haji kai tsaye Allah ba zai karɓa ba.
Na'am.
Shine inna Allah tayyibun la yaqbalu illa tayyib.
Kamar shine ka ba da misali ko mai aikata kisa, fashi da sauransu, ko wanda zai kwashe dukiyar marayu ko kuma makamantan.
Mai kisa, yawwa, ko wanda zai kwashe mai kwashe, yawwa, gaba. To kaga duk irin wannan shine haramun tsantsa madarata.
Na'am.
To Allah ba zai karɓi wannan aiki ba.
Na'am. Amma kamar mutum ko ya ci bashi ya tara dukiyar mutane ya tafi, in ya dawo.
Cin bashi da kuɗin mutane ko da hikima ko da dabara, wannan ganganci ne, laifi ne, amma ba zai rusa aikin haji ba.
Na'am.
Musamman ma a ce bashin nan akwai abin biya, ko kayi da niyyar gashi bai zama dole ba, amma za ka iya in ka dawo ka sai da kaddara ka biya su.
Na'am.
To wannan kayi kuskure, tunda asalin aikin nan ba dole ba ne sai kana da iko, yawwa, sai da mai iko.
Ba a ɗaura wa kowa ba, sai wanda yake da iko. To malam, Allah ya saka da alkhairi bisa waɗannan gwalagwalai kalamai da kai daga gare ka.
Amin, amin.
Masu kallon mu, kada ku sha'afa, kuna kallon shiri na musamman inda muke tattaunawa da Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, inda muke tattaunawa akan aikin hajji, yadda ake yin sa da abubuwan da aka halatta da wanda ma ba a yadda mai aikin hajji ya yi ba. A wannan lokaci malam, ban sani ba ko akwai abin da za ka yi ɗauraya kafin mu rufe shirin.
To abin da zan yi ɗauraya a kai shine farko dai, wa man yu'azzim sha'airallah fa innaha min taqwal qulub.
Na'am.
Aikin haji, tsoron aikin haji bautar Allah ce tsantsa madarata.
Na'am.
Ina za ka ga ana bauta Allah tsantsa? Ka je aikin haji, inda da shugaban ƙasa da talaka da basarake da dogari da wanda ɗan ƙauye ɗan birni sun haɗe kuɗin goro, kowa ya cire, da mai sa sutura ta miliyan 1 da mai sa sutura ta naira 100, kowa ya cire ya aje.
Na'am. Na'am.
Sun koma ga Allah gaba ɗaya.
Iri ɗaya.
To shine so ake a nan wa man yu'azzim sha'airallah, kaga girman Allah cikin wannan aikin. Kuma abun da za mu rufe da shi, idan ka fara aikin nan fa sai ka cika shi. Ka'ida ce, cika shi daban, fara shi daban, ikon zuwa daban. Cika aikin wa atimmul hajja wal umrata lillah, hukuncin sa daban in ka fara.
Na'am.
To in ka fara a samu al-itiqan, ka yi shi daki daki, ka yi shi dalla dalla, ka yi shi yanda Allah ya ce ta harshen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Kuma abin da za mu fahimta akan aikin haji, Allah ya turo manzon Allah ya koya musulmin duniya gaba ɗayan da ake ibada, amma duk ibadan nan ya koyar da ita da baki, amma da aikin haji da sallah su sai da ya hada da jikinsa da bakinsa saboda matsayinsu. Sallah ya sa an kawo mimbari ya hau sama yana sallah, kowa yana kallo, sai da ya gama sai ya ce to sallu kamar ra'aytumuni usalli, kowa ya sallah yanda ya ga ina ya sallan nan. In kai ba yanda ne ba kai aikin banza. Aikin haji kuma shi ma sai ya hau raƙumi, duk abin da ya yi aikin hajjin nan akan raƙumi ya yi shi.
Na'am.
Hikima kamar mimbari ne kowa ya gani, sai da raƙumi yana da tsayi. Shi yasa Imam Bukhari ya yi babi a cikin Sahih Bukhari, jawazin dukhulul ba'iril masjid, ya ce ya halatta a shiga masallaci da raƙumi, sai ce ya halatta.
Na'am.
Sai ya kawo cewa manzon Allah gaba ɗaya aikin haji akan raƙumi yayi.
Ya shiga garin Makka.
Da shiga garin Makka, shiga cikin masallacin kansa, cikin masallacin kansa inda ake dawafin, dawafin gaba ɗayansa akan raƙumi yayi shi.
Na'am. Na'am. Raƙumi ya yi shi.
Sa'ayin bayna safa akan raƙumi yayi. Yana cewa ku zu anni manasikakum, kowa ya koyi kwafin ɗin aikin hajjin sa yanda ya ga na yi.
Na'am.
Idan kai ba yanda manzon Allah ya ba na ma kai aikin banza. Komai da aka sa shi ya koyar da mu da baki ya koyar, amma da aikin haji da sallah su banda ya sa bakinsa yana aikin ruku'u sujjada. To haka aikin haji har ya je ya dawo, sahabbai sun yi kwafin ɗin aikin gaba ɗaya, musamman Jabir ɗan Abdullahi tun daga barowa cikin gida har ya zuwa dawowa cikin gida yana da shi a cikin Sahih Bukhari. In ka je ka karanta in Allah za ka gani.
To masha.
Muna roƙon Allah ya sa a yi haji karɓaɓɓiya, Allah ya sa a yi ta yadda manzon Allah ya karantar, kuma Allah ya sa a yi ta dan Allah, domin ranar alkiyama manzon Allah ya fahari da mu.
Na'am. Na'am.
Saƙo na ƙarshe, akwai alƙawari Allah ya ce duk wanda ya je ya yi haji bai yi abeban nan da muka hana shi ba, zai tashi ranar alkiyama kama zai koma a ranar kamar ranar mahaifiyar ta haife shi, ma'ana an karkaɗe masa zunubansa gaba ɗaya.
Na'am. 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 Na'am.
Kuma abu na gaba,
Na'am, idan bai aikata komai ba ya yi shi yadda aka
ya yi shi yanda aka ce, to in zai gama aikin hajjin zai kuma kamar ranar mahaifiyar ta haife shi.
Na'am.
Abu kuma na gaba kuma, da hajji da umra suna maganin talauci,
Na'am.
in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yawan yin hajji da yawan yin umra yana maganin talauci a gida, yana maganin talauci a jama'a, yana maganin talauci a jiha, yana maganin talauci kuma a ƙasa gaba ɗaya, kuma yana maganin talauci a duniya.
Ƙasa. Na'am, amma wanda aka yi shi tsarkakakke.
In an riƙe wanda aka yi shi dan Allah kuma yanda aka ce kuma da kuɗin halal.
To masha Allah. To malam, sai a yi sallama da masu kallon mu zuwa lokaci na gaba, na san sai dai a sadu a shirin rabin ilimi kenan.
Wannan shine sai lokaci na gaba insha Allah. Na'am. To insha Allah sai lokaci na gaba in Allah da za mu ɗora akan abin da ya tabbata na saƙon da Allah ya turo manzon Allah muke isar da shi zuwa ga al'ummar duniya, domin gaba ɗaya ranar alƙiyama manzon Allah ya fahari da mu, shine gurin mu da kuma fatar masu taimakawa ta ko'ina. Muna roƙon Allah ya sa mu haɗu a cikin ladar ranar alƙiyama.
Akwai saƙon wata baiwar Allah ma da ta aiko da saƙo.
To wata baiwar Allah ta aiko da saƙo na gudunmuwar yaɗa wannan addinin Allah daga Saudiya ko?
Miƙa
To muna roƙon Allah ya sa saƙonki ya zo, Allah ya sa mu haɗu cikin aiki alkhairin duniya da lahira, kuma Allah baki abin da ya fi abin da kika bayar duniya da lahira.
To amin. To amin. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. To masu kallon mu baki ɗaya a nan shirin ya zo ƙarshe, duba da dai lokaci akwai abubuwa da ya kamata a ce an faɗaɗa, amma saboda lokaci aka yi su dai yadda mutane za su fahimta kuma a cikin lokaci. Da fatan waɗanda suke niyyar hajjin Allah Ubangiji ya karɓa kuma ya cika buri kamar yadda aka ƙudura tun a nan. Malam Allah ya saka da alkhairi.
To amana.
A Sheikh Muhammad Tukur Moriki Rijiyar Lemo kenan, mai wa'azi da sulhu a hukumar Hizba ta nan jihar Kano, inda ya zayyana yadda ake aikin hajji da abubuwan da aka haramta mai yin aikin hajji kada ya yi da kuma wanda aka halatta masa da ma tsarin yadda ake aikin hajjin a baki. Malam Allah ya saka da alkhairi.
To amana.
A madadin wanda ya kula da na'ura Ahmad Haisan Buhari da taimakon Fatima Danjuma, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullah.
محمد صلى الله عليه وسلم.
Assalamu alaikum mabiya mujallar Matashiya. Muna farin cikin gabatar muku da sabbin jadawalin shirye-shiryenmu wanda za su zo kamar haka. Labarai zai rinka zuwa a ranar Litinin, Talata, Alhamis da kuma Asabar da misalin ƙarfe 4 na yamma. Sirrin Matasa zai riƙa zuwa muku a ranar Laraba da misalin ƙarfe 8 na dare. Sai kuma shirin Rabin Ilimi zai rinka zuwa muku a ranar Alhamis da misalin ƙarfe 8:30 na dare. Shirin Abokin Tafiya zai rinka zuwa muku 16 ga kowane wata. Sai kuma Zamantakewar Ma'aurata zai rinka zuwa muku ranar Talata da misalin ƙarfe 10 na safe. Girke-girken mujallar Matashiya da Mata a Dangare zai rinka zuwa muku a ƙarshen kowane mako. Shirin Ana Yi da Kai shiri ne da yake taɓo rayuwar al'umma gaba ɗaya, zai rinka zuwa muku a ranar Juma'a da misalin ƙarfe 7 na dare. Ku kasance da mujallar Matashiya a shafinmu na YouTube ko kuma yanar gizo matashiya.com, ko kuma ku same mu a ofishinmu da ke lamba 1 ba France Road ko kuma 11A Galadima Road, ko kuma ku same mu a lambar waya 08096399266. Kasance da mujallar Matashiya a dukkanin shafukan sada zumunta.